Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda aka fi sani da IB Yobe, wanda yake gabatar muku da interview da manyan mutane mabambantan wajaje. To a yau ma na ƙara ɗauko muku babban sha'iri kuma ciyaman na sha'irai na jihar Yobe, wanda ya yi gwagwarmaya sosai, ya jima yana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin waƙe. Na kawo muku shi, za ku ji tattaunawa da za mu yi da shi a wannan gidan TV namu mai suna IB Yobe Talk Show. A sai barka da zuwa IB Yobe Talk Show.
Barka da masha Allah.
Masha Allah. A cikin wannan shiri namu, da abu na farko muna fara tambayan menene sunanka, sannan kuma da takaitaccen tarihinka.
Gaskiya ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi wa kowa fatan alkhairi, kuma wannan tasha mai albarka Allah ya ƙara ɗaukaka ta.
Ya rabbi.
Ni dai sunana Idris Ibrahim Nashe, wanda aka fi sani da Idi Mai, mai yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin da na taso kenan a rayuwata na gani. A kusan na yi makaranta a Potiskum, na gama a Fika Gamman Secondary School, a Kara Primary School, na tafi Fika Gamman Secondary School na gama, sannan na tafi Kano na Khadija. Na samo ilimin waƙa ne tun ina kama kusan shekara 18, 17. Saboda ita waƙa ba ta yiwuwa sai da malaminta. Kusan daga baya nan Gashuwa mahaifata ne. Na zo ne na zauna a hannun wacce ta haifi mahaifiyata. Wacce ta haifi mahaifiyata ina tare da ita, sai nake ɗan yin wannan waƙe-waƙen da ni da yara ƙanana. Kusan har sai mutane suke ganin ya za a yi mutum ina kamar gari kamar Kano ko Potiskum ya baro kuma ya dawo nan. To asali dai nan ɗin ce mahaifa. A nan aka haife ni, a nan Tudun Ghana, a unguwar 'Yan Budu kenan. In aka ce Tudun Ghana, ko da yake maƙota ne.
Eh, da unguwar 'Yan
Da unguwar 'Yan Budu.
Masha Allah. A wannan bayan mun gama jin takaitaccen tarihinka da kuma sunanka, ana kiranka da Idi Maye. A ina aka samu wannan suna?
Eh, wato shi dai laƙabin Maye da aka samu, idan aka taru mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka kira na wani gari suka zo su, idan aka haɗu zai zama uwa competition. Kuma an gabatar da sha'iri mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zai kunna waƙarsa, misalin isa kiɗa idan gayi, ba kamar mamin da ake yanzu ba.
Yanzu waƙan ake sawa sai a yi
Eh, mamin ake yanzu. To kusan wanda ya zama professional live yake yi, zai mai piano zai mar kiɗa take. To duk wanda ya zo ya hau waƙa yana yi a cikin mutane, ko a wajen maulidi, ko kuma a wani guri haka, ko a wani biki idan mun haɗu, ko a wata makaranta islamiyya, sai na taso zan yi tahaliki a cikin waƙar. Wannan tahalikin da zan yi na minti 2 ko minti 3, in shiga cikin waƙarsa. To lokacin da zan yi, sai mutane su dinka ganin uwa na ƙwace waƙar.
Eh, ka ƙwace a hannun mai ita.
Eh, kamar na ƙwace masa. Lokacin da zan saka masa waƙar, microphone ɗin idan hannunsa, sai ka ji suna mutane daga baya masu kallo kenan, sai su dinga cewa a maida mun, a maida mun. Wasu kuma daga ciki idan na hau wannan waƙar tasa, in na maida masa, sai su ji kamar waƙar tawa ce. To anan sai suke ce mun Maye.
A nan aka samo sunan Maye kenan.
Eh, suke ce mun Maye, wannan mayen san manzo Allah ne. Eh, duk wanda dai aka yi karo da shi, ba taɓa kawo wani sha'iri a Najeriya wanda ya zo Yobe, ya zo garin Gashuwa, ko kuma ni na je ni Kano na haɗu da shi a gurin majalisi, ina zuwa su Tudun Murtala da sauransu. Ni asali inda nake a Makwarari nake a Kano, a Makwarari nake. To ba wani sha'iri da za a fito da shi a Najeriya ko arewacin Najeriya wanda zai zo yi waƙa a tura ni in je yana waƙar live, in karɓa in minti 3 ko minti 2, in dawo ba ji kamar na ƙwace masa ba.
Gaskiya ka.
To Allah gafarta malam, anan ake ce mun Maye, Maye, Maye.
Eh, wannan dalilin ne yasa kenan. Amma ya aka yi ka fara bege? Da lokacin da ka fara yi, iya shi ɗin ka ɗauko, ko kuma akwai wasu waƙen da kake kafin ka fara bege?
Eh, magana ta gaskiya, wasu a rayuwa suna ɗan yin wasu waƙe-waƙe, waƙoƙi haka, ko na biki ko wani abu. A'a, ba wannan bane. Ni tun da na fara dama na fara da Waƙe matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Nana Khadija. Tun ina ƙarami ma, ban kai kusan shekara 17, 18 ba. Akwai wata mahaifiyata ana ce mata Hajiya Muwa, Allah ya mata rahama.
Amin ya rabbi.
Ita babata ce. Ta bani haɗin kai sosai. In na zo na same ta tana ɗan lazimi a ɗaki da carbi, ko ina ɗan yin wanki a tsakar gida, sai ta ji ina waƙe matar manzo Allah. Ina faɗarta ga yadda annabi ya aure ta. Sai ita wannan babar tawa ta fito ta dinga cewa, "Wannan abu da kake ina jin daɗin sa. Wannan abu Allah ya ƙarfafa ka a kansa. Eh, ya aka yi kasan tarihin sirar gidan manzon Allah kake faɗa a waƙa?" Ina wanki sai in dinga ɗan dariya haka.
Eh, kana faɗa.
A matsayinta na wacce baba ta ce kuma tana son abin, to daga wannan abin sai yake ƙara min ƙarfi. Har idan na bar Gashuwa na tafi Kano, sai ta dinga cewa ba a yi sabuwa ba ne?
Eh, a rinka duba.
Ba wata sabuwa, eh. Insha Allah.
Masha Allah. Wannan yanayin yadda kake yin begenka, mun taso mun ji kamar tarihi ne, dan tun kafin a haife mu kake.
Allah sarki.
Tarihi muka taso muka ji kana yi da mandiri ne wanda ake bugawa da hannu.
Gaskiya ne.
To kuma yanzu sakamakon kayan zamani sun wadata. Har yanzu kana amfani da wannan mandirin ne ko kuma an samu wani canji?
Eh. Wato shi bandiri mahallinsa yana son mutum biyar, mutum bakwai zuwa takwas wanda za su dinga buga ma shi kenan lokacin da kake yin waƙa. To yawancin mutane da yawa a cikin ma malaman Tijjaniyar da sauran ma malamai da yawa, wasu su wannan kiɗan da fiyano ba fa sansa suke ba.
Haka ne.
Sun fi son asalin wannan bandirin. To shi bandirin matsalarsa guda ɗaya, kafin ka taro wa'annan boys ɗin Su zo su, wani yana kasuwa, wani yana can wajen aikinsa, wani aski yake, wani ga su nan dai.
su zo su.
Lokacin da kake son su jimla su zo, ba za su zo a jimla ba. To ba zamani ba ne yasa aka ƙyale shi bandiri. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zamani. Duk wanda kaga a manzo Allah ya ce ma zamani ne, to bai san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Shi kamar Shehu Ibrahim a mai Alfazazi, a Ishiriniya da Alburda da sauransu, duk zaka ga wasu lokuta ne long time da suka wuce.
Haka ne.
Fasting ne da daɗewa, sai yanzu ake dawowa da waƙoƙinsu. Mutane suna yi a gurare, kaga da ya zama kamar yayi ne, ba za a Yau yayin su zai wuce.
zai wuce. Haka ne.
To annabi ba yi shi bandiri bai zama kamar yayi ba ne ko zamani. A akwai wanda yanzu idan za mu je gurin su, sun kuma buƙatar a je da bandirin.
Eh, a kaɗa a gurin.
A buga bandirin a gurin, ba ma irin mutanen ƙauye. Kana ji ko?
Eh.
Su idan ma za a taɓa fiyanan su ji ana wannan fitan da sauransu da sharewa, jahiltar abun wasu suke.
Na fahimta.
Wasu kuma suna ɗaukar bandirin kamar wani yayi ne na da, wanda yanzu idan an zo ana yin sa yanzu, shi kiɗa an tare komai a cikinsa da datar kiɗa, wanda idan ku biyu za ku tafi da sai ku tafi ku 15.
za a yi
Yanzu kuma na tafi da wayata da komai a ciki kenan, ka fuskanta?
Eh.
Yaro ƙarami sai ya raka ni kawai, an shi zai dinga mu.
Kawai jonawa za a yi kana hawa.
Ina hawa Kan kiɗa na, eh, ka gane kenan dan malam.
Na fahimta.
Insha Allah.
Masha Allah. A cikin waƙoƙin da ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalin gidansa, wace waƙa ce ka fi jin daɗinta kuma al'umma ma suka fi jin daɗinta, kamar ta zame maka kamar bakan damiya wadda ko ina ka je za ka iya saka ta?
To gaskiya wannan magana da ka zo da ita kusan sai ka kulle mun tunanina. Ai shi mai yin waƙa zai yi guda 100, sai ka ga guda ɗaya ce a reniya rena ta, ita za ta sa duniya ta so shi. A ni dai ban fara samun ɗaukaka daga gurin mutane ba sai da na yi wata waƙa wacce nake kiran Izala ta zo a yi sallah a ɗariƙa, ɗariƙa su zo a yi sallah a Izala. Bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nake kiransu. To sai na fara samun sauƙi daga adawa. Wanda suke ganin bidi'a nake da kiɗe-kiɗe, sai suke ganin a to ai waƙa tana wa'azantarwa.
Eh, tun da gashi an ce a zo a haɗa.
Yawwa, tun da ya ce ɗan ɗariƙa yi sallah, ba kowane mawaƙin annabi ba ne a nan Afirka ko a Najeriya da zai fito yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma ɗan Izala ya zo yi sallah a masallacin yan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ya zo yi sallah a masallacin yan Izala.
Haka ne.
Gani shi wani batijja ne gani yake kawai wanda baya wazifa bai zo a ɗariƙa Shehu Tijjani ba, kawai ga inda ya daban.
Haka ne.
To mu kuma sai muke kira wa atisimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku taho kar mu rarraba, tunda Alqur'ani ne faɗa. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, a Qur'ani.
Dan Izala ba za ka ce ba ya son manzo Allah ba. Wataƙila akwai wani abu da kake yi wanda kawai idan ya gani bai dace ba ne. Sai.
Sai yake korewa da haka.
Haka ne.
Sannan kuma a usulubin ambato ko jin kiɗa ko waƙa, za ka samu wanda ahli sunna ne da yawa a cikin gidajensu za su ga Daɗin Kowa, za su ga Kwana 90, za su kamo wata waƙa ta MG Boy ɗin nan da iyalansu, har ma ka ga babansu a cikin gida yana ƙarasa waƙar da MG Boy yake.
Yana yi.
Ko ka sami ya sa kun Ɗan Ana Ce ko Shata yana ji.
Haka ne.
To ita waƙa a cikinta, idan waƙa ambatanta ya zama akwai kalmomi masu ma'ana, ko da ba addini ake ba, tana sa tunani.
Eh, tana sawa.
Yawwa, tana sa tunani, sai a biya wuce can, sai waƙa ta sa ka tuno shi.
Ya ɗauko.
To mu kiran da muke wa mutane, muna kiran su ne su zo bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wani baiti ne ya fi burge ka a cikin wannan waƙa?
Eh, baitin da ya burge ni a cikin waƙar shine wanda nake cewa, zan iya gwada kenan yanzu?
Mana.
To. Farko Allah tabara ya masanin dukkan halitta, rayuwa ta na wahalta, ku duba jikina ya jigata, ga idona ya wahalta, rabu nunan baban Binta domin na biya buƙata, rabu nunan baban Binta ni mai bana sai na huta. Musulmi kar mu ware, musulunci dai guda ne, wa ta sumu bi hablillahi jami'a, kar mu ware. Idan sallah ta zo maka a masallacin Izala, ka je ka ka da sallah. Idan sallar ta zo maka a masallacin ɗariƙa, ka je ka ka da sallah. Ashe musulunci dai guda ne, musulmi kar mu ware, ashe musulunci dai guda ne. Abin da ka so wa kanka shi za ka so ma ɗan uwanka, abin da ka ƙi ma kanka shi za ka ƙi ma ɗan uwanka. Musulmi kar mu ware. Idan za ka yi misali gidan mai yin ɗariƙa da akwai wani ɗan Izala, gidan mai yin Izala ma da akwai wani ɗan ɗariƙa. Ko da a gidan haya ma muna haɗa zuri'a, kar mu ware. Allah ya ce kar mu ware, Annabi ya ce kar mu ware, Ƙur'ani ya gaya mana kar mu, ya ce musulmi kar mu ware. Ka ji ta?
Masha Allah, na ji ta. Sai ka tuna min da wani lokaci muna yara, idan aka zo ko an gayyace ka wajen ɗaurin suna, ya raɗa suna, idan ana yi muna ta rububin mu je mu ganka, amma kuma babu hali, jama'a sun hana.
Lokaci kenan.
Sai gashi kuma yanzu cikin ikon Allah ka zo kana rerawa akan a cikin kunne na.
Gaskiya ne.
Na ji daɗin hakan sosai. Sai a fannin begen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ƙalubale ne ka fuskanta wanda ba ka taɓa iya manta da shi ba?
Eh, ƙalubalen da na fuskanta wanda ba zan iya mantawa da shi ba, magana ta gaskiya malam, guda ɗaya ne. Ina da aure, ban wuce kamar sati 3 da auren ba. Sai aka zo da wani kwamiti na shari'ar musulunci a nan Bada Local Government ɗin kenan, nan Gashuwa. To Sarki Mai Sale yana sona. Da kwamitin suka zo sai suka ce a gaya wa duk wani ahalin mutane da suke kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe a gari su dakata da wannan abun, shari'ar musulunci za a yi. To a lokacin kuma shi mai martaba sarki za a zo ƙofar gidansa a buga dimas, matan yare kamar ƙabilar Badawa su fito su yi rali, su yi rawa, ana busa algeta. Sai Sarki Mai Sale ya taɓa kira na zama. "Malam Idris, an zo mana da saƙon cewa kwamitin shari'a za a yi shari'a, wannan kiɗe-kiɗe da ake a daina da sauransu." Sai na ce mu dai ambaton Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke, mai martaba. Kuma a matsayinka na sarki mai adalci, kuma shi adalcin nan kusan kamar gadansa kuka yi.
Haka ne.
Kafin ka zo wannan kujera, wannan kujera dama da ka same ta adalcin ka ne yasa mutane suka ce suna son ka.
Haka ne wannan.
Kuma asalin tarihin gidanku gida ne na adalci. To da Allah muna so a yi mana adalci. Adalcin da za a yi mana, a nemo malamai daga kowane ɓangare su zo su zauna, idan abin da muke da gyara mu gyara.
Haka ne wannan.
Idan babu gyara abin da muke, a bar mu bi. Mu kuma za mu sa ido, idan muka ga wani yana yin wani abu wanda ya kawo da dokokin ƙasa ko na local government an hana shi yake yi, ya raɓe mu, za mu kiransa ko mu kira su Wa anfusana wa anfusakum, mu zo mu zauna saboda mu sasanta kanmu cewar wannan abu da kuke ku daina, hukuma ta hana.
Wannan gaskiya Haka ne wannan.
To daga baya, bayan mun zauna da mai martaba, kuma kwamitin suka ƙi yadda, suka ce su kawai sai dai a daina akan land ɗin local government ɗin. Ni kuma a lokacin ban daina ba, saboda ina ganin ya za a yi akan manzon Allah a dakatar da ni?
Ba zai yi.
Me amfani na? Ya zan yi akan manzon Allah a dakatar da ni? Ba zai yi in dakata ba. Kuma a lokacin shi sarkin ba ya hani da na bari ba ne, ya san cewa tarihi ya nuna akwai ni.
Akwai.
Amma idan da wani abu da nake mara kyau ko kuma a cikin mutane na a gari da suke, su daina. To bayan na tashi na tafi, kwamitin suka neme ni, ban je ni ba. Zama na ɗaya, zama na biyu, zama na uku, na ɗaura wani sauti na a za a yi biki. Allah ya gafarta masa, Alhaji Yawale Mai Buhu. Sai suka je ƙofar gidansa da 'yan agaji, kusan ma har da na 'yan ɗariƙa a cikin motar, da agaji na 'yan izala da sauransu. Aka zo da 'yan sanda guda biyu, mu daina. Ɗan sanda ya zo ce mun, "He he, malam, ka daina." In ce, "Kai, akwai wani doka da ta nuna ma cewa wanda yake addini ya daina? Ka zo ka ce mu wani hehe in daina, me zan daina?" Kawai sai suka kunce lasifikuna suka tafi da su. Da na zo na tafi wajen ciyaman ɗin local government, Sharif Ba Abdu, lokacin yana ciyaman. Sai na kai korafi na gurin da farko kenan. Sharif Ba Audu sai ce za a zauna da su, za a yi magana. Wannan zuwan da na yi, bayan na fito a harabar sakatariya, ɗan wannan filin tsakanin masallaci da titi, sai aka zo aka ce ana so na police station. Da na je wannan police station ɗin, shine tafiya ta da ban ƙara dawa gidana ba, sai da na yi baƙin jinin da idan ka ganni uwa ka ga kare.
Subhanallah.
Amma da yake Ubangiji Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka abin da ake yi, kuma mutane za su gane gaskiya.
Abin har ya zo ya wuce kenan.
Abin har ya zo ya wuce. Sannan kusan na tafi gidan kurkuku a tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan soyayyarsa kusan sau uku. A kusan an yi an mun ɗauri biyu da tara, mutanen gari suke biya a kotu, sai in dawo gidana. Kusan aka min na ƙarshe aka ɗaure ba tara. Na kuma yi wa Allah godiya, saboda ni farin ciki na zan je wani gida in ci wani abinci wanda ba a dalilin hakkin wani na ci ba, soyayya ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta jawo na tafi wannan guri. Shine kalubalen da na fuskanta. Kusan bayan an kai ni kurkuku ina ATM, sai da na samu kwana 40.
A cikin gidan
Eh, a gidan kurkuku. To kusan idan na ɗauko rigata, bayan an fito da mu an ƙirga lebo, za a yi lebo, wasu a tura su ɗiba ruwa, wasu su ɗau toilet ɗin cikin ɗaki su fita da shi waje. Ka gane? Sai prisoners ce ba zan yi ba. Da za an ce, "Idris Maye, layinka na ɗaukan toilet na cikin ɗaki yayi." A cikin wasu jarkoki ake lokacin ba a tona ba so kawai a cikin gidan kurkuku ba.
Na gane.
Sai dai idan kun ɗauka ku tafi can bayan gada ku je ku zubar.
Sai ku zubar.
Saboda kusan horon kurkukun a haka ake hora duk wanda ya laifi kenan. Sai daga zaran na zo, sai mutanen kurkuku su ce ba zan ɗauka ba.
Eh, a bari.
Sai su yi tawaye da ɗauka ta. Sai wani ya fito, mutum ɗaya, sai haka, sai ya ce shi zai ɗauka min, sai ya ɗauka min. To kusan in suka ɗauko ni za su kawo ni kotu, sai da na samu kusan kwana 40 ina zuwa kotun dawo, ina zuwa kotun dawo, ba a yanke min hukunci ba. Ban san matsayina ba kenan. Duk wanda aka kawo shi sai in ce a kawo mutumin da zai zo mu yi magana kan ilimi. Idan abin da nake yi bai zo a ayoyin Alkur'ani da hadisin manzo Allah ba, zan iya daina. Eh, ba wai rashin sana'a bace take sa mutum ya je ina yin wani waƙe-waƙe. Wani Allah ne halicce shi da wannan liɗifinsa a rayuwa, a bar shi kawai ije yi.
Yayi wannan
Idan kana da wani taimako da zaka, in ka samu jari na miliyan 50 a akawun ɗinsa, ka buɗe masa masana'anta, sai kuɗin su lalace.
Haka ne.
Amma wannan waƙar da Allah Ubangiji i bashi maƙogwaro ike ni yanzu bana rubuta waƙa.
Ya ce
Ban taɓa ɗauko biro na rubuta waƙa ko baiti ɗaya ba, ban taɓa yi ba.
Kawai sai dai ka
Kawai ko da taro muka je, idan na ji mai piano ya sa kiɗan da ya dace, ko masu bandiri suna buga kiɗan da ya dace, to zan ka baiti ne. Kuma lokacin kusan akwai waƙoƙin da yara ne suke in ji sun kira sunana a ciki, ban san ni na yi su ba.
Eh, kawai kama manta da kai.
Saboda yawansu. Na ma manta da su, sai dai in ji yaro ya wuce ta gefe na ina yi, sai in kira shi, sai in ce yi mu ji. To yaran kusan su suke taso ni ma.
Sai su tuna ma waƙan kai kuma Sai ka rera.
Sai su tuna mun. Sai kuma ni in rera. To kusan a haka ake. Sannan kuma ina da wanda ya tsaya min a family, wanda yake da wani kamfani X Mattress, ana ce masa Imam Nashe. Kusan ya ɗauɗaure ni ta na je Qatar, na je Doha, Sannan na zo Jidda, na zo Madina, na je Saudiya, na ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Masha Allah.
Ya ce tun da ni mawaƙin manzo Allah ne, a familin mu mun kai mu 43 ko da huɗu, kusan duk injiniyoyi ne, zane suke, suna yin gini. Akwai X Mattress, akwai Brightstone, akwai Nashi Limited, akwai Midwill Nashi Family. Suna nan kusan masu zane, masu gina gidaje. Ni kaɗai sai Allah ya fito da ni, ni mawaƙin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan maganar gata, shi wannan wannawa sai ya ce to tunda kai mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma duk irin jarin da za mu baka zai iya karewa, bari mu ƙyale ka a matsayinka, amma waƙa ka san mahallin da zaka kai ta, ba cin mutuncin mutane a cikinta, ko zagin aƙida, ko ta izala, ko ta shi'a, ko ta wani abu.
Zai iya. Wannan haka ne.
A kawai ka yi waƙa da alayen annabi da sahabbansa, kuma ka yi faɗakarwa a cikin waƙar kakan wani abu da yake damun mutane, amma ba don cin mutuncin al'umma ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
To kusan duk abin da ka gani a rayuwata, wannan imam ɗin Allah ne, kuma shi imam ɗin ne.
Shine. Masha Allah.
Kusan na haifi ɗa ma na sa masa suna Imam, sai nake cewa da zan yi uku, zan iya sa musu Imam, Imam ɗin duka.
Duka shi kaɗai kenan.
Sannan akwai wani wansa wanda shi ma ana ce masa Jamilu Nashe, wanda ya zauna a Total na mai, shi ma kusan yanzu ya yi ritaya. Shi ma yana daga cikin wanda idan ya ji fasaha ta yana jin daɗi. Da kuma ƙaninsa Abdullahi Nashe, kusan shi ya fara ɗaukan waƙoƙi na ke kaiwa gidan rediyo Freedom da sauransu, yake sa ni da Dala FM, ake ji na a cikin Kano da sauransu.
Ana
Sai mutane in sun zo kake su ce muna jin ka a Kano, wa yake biya ma gidan rediyo? Sai su dinka mamaki suna ji na a Kano, wa yake biya ma gidan rediyo? Ba waƙa irin ta gashi ba.
Na fahimta.
A zuwa ita tsalle tsalle ana ta rawa ba inda ka je. Shi kamar X Mattress ɗin da nake maganar sa, su suka kai ni Maka da sauransu. Shi wannan kamar kamfanin na gine-gine ne. Ko da kai ne ka tashi gini yanzu misali a nan Gashuwa, sai ka mun magana, to zai turo ma masu zane su zo su zana fulotin ka, su yi komai.
Ayi plan, ayi komai.
Eh, ayi plan, ayi komai, a gina ma gida wanda kusan in mutum ya leko sai ya yi mamaki. Eh, saboda yaro ne matashi wanda Allah Ubangiji ya ɗaukaka shi, kusan gwamnatin Jigawa da Kano da sauransu da Abuja da shi take.
Duka suna samun aiki.
Kamfaninsa Kusan da guduma ma yake dukan bango dan in nuna ma filasta ta yi.
Quality shi kenan.
Saboda kwalitin filasta. Shi wannan Imamu na sha.
Masha Allah.
Insha Allah. Mu alhamdulillah, masha Allah, la quwwata illa billah, mun samu abin da muke so akan manzo Allah.
Gaskiya ne.
Mun je mun ziyarci manzo Allah, kusan ma an daɗa ƙara mana umarar saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Masha Allah, gaskiya na yi farin ciki sosai.
To, masha Allah.
Duba da yanayin yadda kuka yi gwagwarmaya na tsawon shekaru duka a fagen yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai matasa masu tasowa wanda sun fara yin begen ne, wasu kuma sun jima su ma suna yi. Wace irin shawara za ka ba su ta wannan gidan TV?
Shi mawaƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai da gaske yake yi, to ba yaro a ciki ba babba.
Haka ne.
Kai dai ka zan kana da malami wanda lokacin da ka rubuta, ka ɗau alƙalamin rubuta waƙa, ka fara da basmala, to ka tafi gurinsa i gaya maka cewa akwai lokacin da zaka kira annabi ka kai shi matsayin Allah. Ka kiyaye, ka samu tauhidi.
Haka ne.
Ka san Allah Allah ne, Allah ba halitta ba ne.
Haka ne.
Ka san manzan Allah manzan Allah ne. Idan ka dawo kan sahabban manzan Allah, ka faɗi irin gwagwarmayar da suka sha da irin ƙoƙarinsu a gurin yaƙi da irin gudunmuwar da suka ba manzan Allah, ka kira su a cikin baitin waƙa. Sannan waliyan nan irin su Shehu Tijjani, Sidi Abdulkadir, Shehu Abdul Fatahi, Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijjani, Shehu Usman da sauransu, biyayya suka yi.
Masha Allah.
Wani bai ce wa ɗan uwansa na karkabe shi ba. A'a, su Shehu Ibrahim Nyass biyayya aka yi, da aka yi wannan biyayyar kowa ya samu gwargwadon iya abin da zai kira akai kan ya koma ga Allah.
Wannan haka ne.
Yanzu su mawaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mawaƙi ne na manzo Allah ya zauna, bai je ya nemi sani ba, kawai buƙatarsa ina da lasifika izo in kunna kiɗa, yi ta rawa a bakin titi, mutane suna wucewa suna gani. Ya tara mata, shi gani yake yin wannan abun ba za a tashe shi wata ran A tambaye shi me ka gudanar ba, ko bayan ka tafi me ka aikata a baya.
A tambaye shi.
A cikin waƙoƙina wacce nake cewa tana na Khadija, ina irga 'ya'yan manzon Allah, ina irga sahabbansa A kula fa'ur rashidina nan guda huɗu.
Duka a ciki.
Ina faɗar adadin matansa: Khadija, Hafsatu, Ramlatu, Maimunatu, Mariyatu da sauransu, har zuwa ƙarshe 11 nan. Ina kiran wannan sadakar a ciki. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ana so ka dinga faɗar wani abu a kansa wanda yaro ko da a primary school ne, sai malami ya tashi yin interview akan wani debate, sai aka tada yaro aka ce matan manzon Allah nawa ne? To idan ka taɓa yaron zai ce 11 ne.
Zai tuna wannan waƙan da kai.
Yawwa. To muna ba da gudunmuwa a cikin waƙa ta mu dinga ga yara, ba wai muna tara yara a gaban mu su yi kiɗa ni kiɗa shi rawa ba ne, a'a, mu muna buɗe musu ƙwaƙwalwa ne, muna ce musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴansa kaza, matansa kaza, yayi rayuwa a guri kaza, an jefe shi, an fasa masa kai a Ɗa'ifa, Allah ya turo mala'ika ya tare masa, sannan a gurin yaƙi annabin yayi jifa, suka ce waye jifan?
Ai ta rawa ana yi.
Allah ya ce ba shi ba, ni ne. Duk muna gaya wa yara su taso Amma ba wai mun zo da wata aƙida ba ne don mu dinga nuna yara ka kiɗan izala, ka kiɗan ɗariƙa, ko ba gane ba ne?
da wannan abun a
Saboda yanzu kusan kaga yanzu akwai wani abu da ya zo shi wanda abun a lalace yake. Siffofin ƙul huwallahu yara suke kawarwa a waƙa.
Kaga kuma ya saba addini.
Kuma amma sai ka ga wai mutum da hankalinsa, masallaci ne, ya san Allah, ya san waye manzo Allah, wai sai ya kira irin wannan a zo a dinga mara ƙofar gida.
Ba zai yiwu ba.
So Allah bai haifa ba, ba haife shi ba. Ko?
Haka ne.
Has no one comparable with him. Ko ba haka Bature ya ce ba?
Haka ne, haka ne.
Ba shi da wani makusanci a kusa da shi. All is the witness of him goes to paradise. Ko kai waye, duk wanda ya shaida akan wannan zai tafi aljanna. To sai ka zo kake cewa Allah yana da ɗa, ko kuma akwai wani malamin ka a gari kawai kana kai shi kusa da Allah.
Subhanallah.
Alhali a daraja bai je irin a kula fa'ur rashidina, bai kai matsayin sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu ba.
Bai kai ba.
Duk ka kyala wayannan. To shi yasa daga sun fara, uwa ruwan zafi ne aka dora a tukunya kan a zuba shinkafa. Daga yaro ya taso fu kawai sai ka ji Ya yi suluki, babu shi, saboda bai hau tsarin da ake so ba.
Sai ya lafa. Babu.
Yanzu irin su Sharif Rabiu Usman Baba, Allah gafarta masa, irin su Fadar Bege, abin da suke faɗa a yabansu, in za mu yi shekara 20 yanzu a raye, matsayinmu ba zai kai mu same su ba.
Gaskiya kan.
Ba ana ganin sun tafi lahira ba?
Kuma har yanzu ana
Har yanzu ana jin su, saboda kalmomin su da yawa suna nan, su dan Nasarawa ɗin nan, ko su Madihi na Kaduna, national chairman din. Ko?
Wannan haka ne, eh.
Zaka ji yara suna faɗar abubuwa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa. Zaka ji yaro in yana waƙe na Fatima kamar ka tashi ka fita da gudu.
Gaskiya.
To amma idan ba za ka nemi ilimi a waƙa ba, ko ba za ka tafi mahallinta ba, ko gurin malaminta, yau ko gurmi nake a Gashuwa, gurmi da garaya, ana bori kenan ko? In na kai shekara 40 ina yin wannan abun, sai na samu ɗaukaka daga gurin baƙaƙen aljanu. To ina ga na raɓe da annabi? To shine abin da muke so mawaƙan annabi su ɗauka.
Wannan gaskiya.
Yaro idan ya taso, baƙinka aka yi baka zo ka yi. Mu haka muke so, don kusan ai ana bin mu da gudu.
Eh, haka ne wannan.
Ba a so mu kuma yanzu kusan sai muka yi wata bishiya wacce ta zama ta yi rassa ko ina ma, kuma gashi nan ana taiban manzo Allah.
Gaskiya
To kamar mu Jama'atul Shu'ara'ul Islam, a tafiyar mu biyayya ce, girmama na gaba, sanin mutuncin sha'iri na gaba da kai a girme ya girme maka ko ya haife ka da sauransu.
Eh, wannan
Eh, ba wai ka zo da zamani kana ture shi ba, ko kuma kana ganin kai dan saboda ka mallaki wasu abubuwa wanda shi bai same su ba, ka dinga ganin kamar kai nisa ne, ba wannan ba ne. To shine muke jan kunnen su, da yaro da babba duk ɗaya ne. Duk mutumin da ya ambaci annabi ba ƙarami a ciki. Amma ka zama ka gyara kalmominka, sannan kuma ka zama kai mutum ne kai mai tarbiyya wanda ka san mutuncin mutane.
Eh, wannan gaskiya ne.
Kuma sannan duk wani abu da mutum zai nemi abun yi, idan kuɗi fa ba sa zuwa ma fa, to da wuri za a gane ka.
Gaskiya.
Duk abin da za ka yi, ka samu wani guri da ko da ₦10 ce ka dinga manejinta.
Take
Shine nake ce ma wannan Imam na shan mai X Mattress a Abuja, mai X Mattress a Kano, Sharaɗa Phase 3. Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Amin.
Allah ji kan mahaifanmu, Allah ya musu rahama da irin gudunmuwarsa. Na tsaya ga Allah ga irin gudunmuwarsa, na samu duk abin da nake so.
Masha Allah, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka wannan kamfani na X Matrix ƙarƙashin jagorancin Imam Nashe.
Amin da alfarma. Amin. Gaskiya ne.
Muna godiya sosai da ziyarta. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na IB Yobe Talk Show. Da fatan za ku ji irin darasussukan da suka faru a cikin rayuwar Sayyidi Idi Maye da kuma irin shawarwarin da ya ba wa matasa da kuma duka hirar da muka yi da shi. Na gode muku sosai, ku kasance da mu a cikin wannan tasha mai albarka.